An ta cece ku ce akan abin da ya shafi tax reform. Haka ne ko? Tax reform, wato haraji da ake ƙoƙari a ƙaƙaba. Allah cikin ikonsa, duk lokacin bana karatu bana jin daɗi. Sai na yi amfani da wannan dama ina ta bin rubuce-rubucen bayan Allah a kai, baina mu'ayyidin wa mu'arid, da wanda yake ɗaukan mawƙifin ɗan ba ruwana. To wani lokaci can an samu wani ɗan uwanmu mai ƙoƙari wanda shine a Sanata Barau Jibrin Maliya, mataimakin shugaban majalisa gaba ɗaya ko? Ɗan uwanmu ne mai ƙoƙari, gina masallatai, gina makarantu. Mu saninmu da shi mutumin kirki ne. A iya sani na ban san wani ɗan siyasa ba wanda yake taimakon al'ummarsa da inda yake irin Sanata Barau Maliya. Sai muka yi mamakin a ce yau kuma shine ya zo da wani abin da zai cutar da mu. Muna ganewa? Idan mutum ba mutumin kirki ba ne, idan ya zo da wani abu ba za a yi mamaki ba. Amma mutumin kirki wanda a cikin mutum 10 tara za su baka shaida cewa Sanata Barau Maliya, Barau Jibrin, mutumin kirki ne. Baina ya gina, bai kai sati 2 3 ba, ana maganan wani masallaci an fara gina wata makaranta, sai ce a dakatar a gaya mai nawa ne har ƙarshe zai gina. Irin wannan aikin suna da yawa, sai muka yi mamakinsa. To ni abin da na fahimta na farko shine wato an yi masa gadar zare, kuma an nuna masa makida. Kujerar ba a bashi dama ya zauna ba sai da za a yi laifi. Sai aka tashi sai aka bari ya zauna. Abinda ake ce mutum ya taki sahun me? Sahun barawo. Ba kujerar shi bace, ran nan sai aka ara mai, tunda zama ne za a yi na bakin jini. E shi mai kujerar sai ya tashi, sai ya aje wani akai, sai shi wannan ya ɗau bakin jini. Mu kuma 'yan arewa muka ɗauki azama, ba mu kallon alherin shi Sanata Barau Maliya, zagi, maganganu da sauransu. Idan Allah yana so ya wanke bawa sai ya kawo wani dalili. Ya dawo ya ce wannan magana mun janye ta, inda kuna bibiya sai mun zauna mun tattauna ko. Da shugaban ya zo sai ce a'a, ba mu janye ba, tana nan. Yanzu wa ya kamata a rufan mawa? A Fabio da ko ba haka ba? Shi ya kamata a rufan masa, sai ba a rufan masa ba, amma mu namu mun rufe shi da maganganu. Allah ya sauwake. Yanzu dai mai kujera ya zo ya ce magana tana nan, dama haka muke so mu ji. Da tafiya ta tafi, shi kansa uban tafiya, shugaban tatsa 'yan Najeriya, Bola Ahmad Tinubu. Bola Ahmad Tinubu, shugaban da ya suna wurin tatsa mabiya har hanji, ya fito ya ce wannan abin da ake magana na tax reform, haraji, ba gudu ba ja da baya, dama haka muke son ji. To mu abin da za mu gaya wa shi Bola Ahmad Tinubu, don na san magana za ta kai gare shi, muna so Bola Ahmad Tinubu ya koma ya tambayi Jonathan labarin 'yan arewa. Idan 'yan arewa suka ce sai sun kai gwiwa ka ƙasa, wallahi sai sun kai ka ƙasa. Don haka idan Tinubu bai san 'yan arewa ba, to ya tambayi Jonathan, zai ba shi labari. Yana ji yana gani 'yan arewa suka kai shi gida ya zauna. An yi haka ko bai ba? To wannan shine abin da in dai ba a janye wannan haraji ba, to tsakaninmu da kai za mu gani 2027. Tunda dai mun ce ba mu so, alal aƙalli ba mu fahimce ka ba, la nafqahu kaseeran mimma taqulu. Tunda ba mu so, ko taimakon mu za a yi a bari. Wannan ita ce matsayin al'umma, kuma malamai sun ɗauki wannan matsaya. Masana ilimi akan tattalin arziki sun tabbatar da cutarwar wannan abu da ake so a yi na haraji na tax reform. Babu wanda ya yi bayani gamsasshe wanda za ka gane irin gwamnan Nasarawa, Injiniya Abdullahi Sule, AA Sule, a wani video clip ya yi bayanin yadda za a cuce mu. Kamfanin siga an mai rijista a Lagos, amma ana noman siga a Adamawa. Idan an gama noman siga a Adamawa, za a biya kuɗin haraji, sai a biya jihar Lagos. Kura da shan bugu, gardi da amsan me. Gwamnan Nasarawa AA Sule, Allah ya saka maka da alkhairi, ya fito ya yi bayani cikin natsuwa, cikin natsuwa da hankali, ya wayar da kan al'ummarsa. Allah ya saka masa da alkhairi. Shi ko Bola Tinubu akan wannan haraji kamar ya gina wa kansa ramin faɗuwa zaɓe ne.
Ko ba haka ba? Tunda al'umma ta ce ba ta so, wannan abin da al'umma ta ce ba ta so akwai dole? To mun ce ba ma son a yi haraji. Wannan haraji Arewa ba mu so, al'ummanmu ba ta buƙata. Ko ka bari ko mu aje ƙuri'an mu mu jira ka a 2027. Kuma mun san ba mu kake wakilta ba. A'a, haka kawai malam, a ce tun da ka zo gwamnati sai bala'i kala-kala, yau wannan, gobe wancan, jibi wancan, wannan wani irin masifa ne? Kwanan nan kai ƙarin mai, al'umma tana siyan mai da mugu-mugun tsada, wai kuma a ce za a ci gaba da wani kuɗin haraji. Ɗazu nake sauraron wani fasto, shi ma wawa, fasto ne amma sakarai, wai yana cewa 'yan arewa su suka cika majalisa, wai sai abin da 'yan arewa suke so ana yi. Wai abin da yake faɗa kenan, wai 'yan arewa, ina ganin saving bidiyon nan, don haka yana so a raba ƙasa, yana so a raba ƙasan nan, ko a yi tsarin da man da ake samu, crude oil, a ƙyale wa South South, South East ma a ƙyale musu nasu, South West a ƙyale musu nasu. A to a raba ƙasan mana. Wai wa ya ce kada a raba? Eh, mu ƙasan nan Najeriya mun daɗe da cewa a raba, duk da cewa da kuɗin iyayenmu na gyaɗa aka gina waɗannan wurin da ake ƙwaƙulan mai, amma duk da haka mun yadda a raba. Game da raba ƙasa, shege ka fasa. Ko ba ka gane ba? Har gobe mu 'yan a raba ƙasa ne. A raba ɗin, saboda ba ku da wani amfani gare mu. Kuma wannan abin la tarajo anhu. Bai yiwa wani mutum ya tsaya na mana, wani fasto ke wannan magana, wawa ne. Ina ga bai taɓa zuwa ko ina ba, bai taɓa zuwa ko ina ba, wuri ɗaya sani. Yana maganganu wai 'yan arewa ba sa ba da komi, wai mu 'yan arewa mun ce shan giya ba kyau, amma kuma za a tara harajin giya a zo arewa a yi mana aiki da shi. Wato irin hankalinsa irin hankalin aladensa. Fasto ne fa, irin hankalinsa irin hankalin aladensa. E, ka san shi alade ga ruwa mai kyau, amma ya zaɓi ya wanka a kashi. To haka wannan faston yake, wawa ne, bai san ciwon kansa ba. Ya tara mutane mabiya yana musu wannan bayani. Yanzu wannan magana ta wannan fasto za ta haɗa kan ƙasa? Eh, wai yana gaya musu cewa wai kowa ya ci gashin kansa. Wai abin da suke ɗaukar mu matsiyata. A raba ƙasar nan a gani za mu kai baɗi ko ba za mu kai ba. Eh, a raba ƙasar nan. Ya manta cewa arewa ke ba ƙasar nan wutar lantarki. Wawa, ya manta. Mutane sun rena mu, suna mana kallon kallon ganin abin nan. Kuma maganin ku kenan da kuka zaɓi irin waɗannan mutanen. Gobe ma ku ƙara mana. Ai bari ba ta magani, inda rabon ai mai a sha wuya. Yana da kyau mutane su riƙa yin tunani. To kaji a wannan kan an yi su ko malamai, abin da za mu gaya musu, malamai, ku ɗauki darasi akan kuskuren da kuka yi. Yanzu dai an gane cewa wanda kuka ɗauko, malamai suka ɗauko suka yi tallashi da sunan Muslim Muslim, baya sauraron su, ko ba haka ba? Su suka ɗauko shi suka tallata shi, har wasu ma cewa suka yi wai bai ga daman tsayawa ba, su suka roƙe shi. Ina jin haushi in malami ya ƙarya, duk da dai wannan ƙarya ce, amma nakan ji haushi in malami ya ƙarya. Wasu suka ɗauko shi suka roƙe shi ya zo ya taimake su ya yi Muslim Muslim, ya taimake su fa, ya zo ya yi. A yau an waye gari wannan maganar da suke roƙon shi akai ya ƙi sauraron su. Ka gaya mun malamin da ake saurare hakikatan, wane malamin ake saurare? Abin ba daɗi, kuma al'umma ba ta iya ci gaba haka. Shi yasa al'umma kullum ƙara talaucewa take, kullum ƙara talaucewa take, tattalin arziki ƙara karyewa yake, saboda tsarin da aka ɗauko ba mai kyau ba ne. Allah ya gyara zuciyarmu. Abu na biyu, akwai matsala guda da ke damunmu. Da muka ga malamanmu suna magana, sai muka ce to mu ƙyale malamai su yi magana irin ta manya, idan ba a saurare su ba sai mu yi ta yara. Ko ba gane ba? An yi wani lokaci a baya, garin Tafawa Balewa da ke jihar Bauchi, gari ne na Fulani musulmi. Garin Tafawa Balewa gari ne na Fulani musulmi. Aka samu su baƙi da ake ce Masayawa, wanda kaso 99 kusan duk arna ne.
Waɗannan Sayawan suka zo a matsayin 'yan gudun hijira, suka zauna a gurin. Yau da gobe suka tada yaƙi, suka karkashe waɗannan musulmin, suka ƙwace gidajensu, suka ƙwace kasuwanci, suka ci mutuncin musulmi. Kowa ya san an yi haka. Amma da yake musulmi suna da haƙuri, da aka ba mu haƙuri sai muka haƙura. To amma yanzu abin da ya taso abu ne wanda yake da baƙin ciki, a ce gwamna musulmi wai yake so ya yi wa waɗannan mutanen sarauta a wannan wurin, sarauta kuma mai first class, sarauta babba mai matsayi na ɗaya. Abin da zai baka mamaki da gwamnan Bauchi, yana so ya yi jana'izar siyasarsa. Idan ya kuskure ya wannan abin da yake so ya yi, a dai nan arewa bai ƙara mutunci. Dalili kuwa shine malamai sun ja kunnensa, jagororin addini sun nuna masa, ƙungiyoyin musulunci sun nuna masa kuskuren haka, amma saboda biya ma wasu da yake so ya biya musu buƙata, ya nace sai ya yi. To idan aka je aka dawo, za a waye gari dan mu mutumin da baya ganin mutuncin malamanmu, mu ma ba mu ganin mutuncinsa. Ko ba haka ba? Mutumin da baya ganin mutuncin sarakunanmu, mu ma ba mu ganin mutuncinsa. Wanda baya ganin girman dattijan da ke arewa, mu ma ba mu ganin girmansa. To ko shi ɗan siyasa jama'a yake so. Na kusan duk iya siyasar ka ya san musulmin jihar Bauchi sun fi arna yawa. Da arnan suka fi yawa a jihar Bauchi, da ba kai ba ne gwamna. Haka ne? Da arnan suka fi yawa a jihar Bauchi, da yanzu ba kai ba ne gwamna, da wata magana ake yi. Ashe duk abin da al'umma ka ba ta so, dan ka daɗaɗa ba wasu tsiraru, bai kamata ka yi shi ba. Da wannan muke kira ga shi gwamnan Bauchi da duk waɗanda suke tare da su, musamman a jam'iyyarsu, cewa wannan wata cuta ce za a kuntikawa al'umma arewa, mutum ya kashe musu al'umma kuma a mai tukuici da sarauta. Wannan cin fiska ne da cin mutunci gare mu. Da haka ba ma so, kuma ba mu yarda da wannan abin da za a yi ba, don duk abin da ya shafi musulmi ya shafe mu. Mu musulmi kamar gangan jiki ne guda ɗaya. Don haka muna fatar wannan abin kada a yi shi. In kuma aka ce sai an yi, za a zo neman wani abu a wurinmu. Ko ba haka ba? Yawwa, gobe ma ka fito ka ce kana neman wani mukami. Eh, sai mu gane cewa ƙarƙashin wa kake kuma wa ke da mutunci a wurinka. Allah ka gyara zuciyarmu. Waɗannan abubuwa guda biyu suna damun, babu ko shakka. Muna fatan ƴan uwa za su kiyaye. Za mu tashi darasi na 101. Wa min hadhihi al-mafahim al-khati'a, yana daga cikin fahimta ta kuskure, shi muke kai ko? Qawlu ahadi a'immati ba'd al-jama'at al-islamiyya, maganar wani daga cikin shugabannin ƙungiyoyi na musulunci, ya ce aslul usuli al-hubbu fillahi. Yace asali abin da yafi komi a musulunci shine soyayya dan Allah. Haka ne ko ba haka ba? To ba haka ba ne. Ana ganewa? Da ya ce soyayya dan Allah asali ne, za mu karɓa, amma aslul usul, tushen addini.